Za a ce baki da aikin yi, kullum cikin rubutu, aikin gidanki ba kya yi ne. Ko a ce ya kike da aikin gida ki zo kina yin rubutu. To wani lokacin sai in kuma da gaske ne, ƙila bani da aikin yi, ko haka mutane da yawa suke gani na.
Gaskiya na yi farin ciki sosai.
Gaskiya ba a cimma nasara a rayuwa kai kaɗai.
Gaskiya na yi farin ciki sosai saboda ban taɓa tunanin labari na zai kai wannan matakin ba. Alhamdulillah. Sunan labari na Amon 'Yanci. Yana magana akan wata matashiya da take faɗi tashi domin samawa al'ummar ta 'yanci, duba da yadda rayuwa ta yi tsanani, yunwa, talauci, ga mace-macen aure, ga kuma karatu da yake neman ya gagare ta saboda gwamnati ta zare tallafin karatu. To babanta ma'aikaci ne, ana ta famar yadda za a kawo abinci, to kuɗi ya gagara na makaranta. So sai take tunanin ta za ta samu mafita. Daga nan sai ta kunna social media, sai ta ga matasa sun haɗa yadda za su kai koke ga gwamnati. Daga nan sai ta ce ita ma bari ta tada nata tawaga. So sai ta tada tawagarta, ta haɗa su, ta zama shugabar tawaga domin su je su kai wannan koken. To sun isa da niyyar cimma buƙatunta, to sai aka samu akasi, ta ƙare a gidan yari saboda kama wasu da aka yi suna ta ɓata abubuwa ne. Gaskiya wannan ce shekara ta huɗu da nake shiga, labari na bai taɓa kaiwa ko da cikin 30 ɗin farko ba. To wannan da shekarar na shiga ne ma da tunanin kar ka bar dama ta wuce ka. Irin sai da rashin tayi akan bar arha ko? To sai na gwada, kuma labari sai bai wannan ba.
So alhamdulillah, gaskiya na samu alfanu da yawa. Kaɗan a ciki shine sanadin rubutu ka haɗu da mutanen da baka taɓa tunani, ka kuma haɗu da ƙawaye aminai wanda za su iya yin komi a kanka, za su kuma iya taimaka ma da aljihunsu da kuɗinsu da waye ba tare da sun gajiya ba. Wani ma baka taɓa tunanin zai neme ka, amma sanadin rubutu ya neme ka. Sannan babban nasara shine zuwa inda baka taɓa tunanin za ka je ba sanadin rubutun. Gashi na je Kaduna, yanzu na zo Abuja. Wa ya sani wataran ko in je London. Lokacin da nake karatu gaskiya ina son Sa'adatu Waziri Gombe. Ina son rubutunta gaskiya sosai. Lokacin da in na karanta littafin ta har kiranta nake. Gaskiya mijina yana daga cikin mutanen da suka ƙarfafa min gwiwa akan rubutu, saboda daga lokacin auren har zuwa yanzu yana taimaka, shi ne ya fara taimaka min ma da sanin ai kamar baiwa ce yake da shi. Zai siyo min, ka san amare ai barin su ake a gida su kaɗai. Ya siyo min littafi da biro, in rubuta, in na cika daɗa siyo min wani littafi. Haka dai har aka zo matakin da aka fara rubutu online. Sannan ya ci gaba da taimaka min. Wani lokacin idan ya zo ya tarar ina rubutu, ya ce yi ake yi. Har ya gama uzurinsa ya yi baccin sa ya bar ni ina rubutu. Bai taɓa cewa in ajiye rubutu ba. Har kuma a yanzun dai. Alhamdulillah. So ƙalubale sai dai daga iyayen da ƴan uwa da suke kallon marasa aikin yi. Za a ce baki da aikin yi, kullum cikin rubutu, aikin gidanki ba kya yi ne. Ko a ce ya kike da aikin gida ki zo kina yin rubutu. To wani lokacin sai in kuma da gaske ne, ƙila bani da aikin yi, ko haka mutane da yawa suke gani na. Sai na ce to shikenan, bari na ajiye rubutun. Sai na ga kuma to ina ajiye rubutun wani lokacin gaban kaɗaici, me zan rubuta, me zan yi? Sai kawai na yi rubutun. Tun da gashi mutane da yawa suna bibiya, wasu manyan mata ne haka, wasu har da magidanta ma za su kira ka su yi magana suna son labari ya ci gaban yake. Da yake dai abu ne a yanar gizo, ba wai abu ne da za ka fitar a zahiri ba. To dai har a lokacin da ina ta kokwanto akan ko dai rashin aikin yi ne dai. Kaga wannan ƙalubale ne gaskiya da zan ji a raina kamata ya ce na ajiye burin. To amma kuma sai na ga abu ne da nake so. In na ajiye kuma me zan yi wanda nake so?
Gaskiya yanzu burina shine littattafai na su isa inda kamar dai inda suke ta yawo da inda ban je ba a Najeriya, ina so su zagaye duniya. Maybe inda dama ina so in samu a fassara min labarai na daga yaren Hausa zuwa Turanci yadda kowa zai iya karanta, ba lallai sai Bahaushe ɗan uwana ba. Ina da wannan burin gaskiya. Shine ni shawara ta ma ba iya matasa ba, gaskiya na marubuta. Burina ga kowa ne da yake da buri da yake so ya cimma. So idan ya samu irin ƙalubale ko ba zai iya cin nasara a rayuwa ba, dole har sai ya ƙarfafa kansa akan cewa abu ne da yake so. Mutane da yawa suna da abin da suke so, amma saboda mutane ba sa son abu suna iya ajiye shi su ɗauki wani abun daban. Sai ga mutum ya kasa yin gaba a rayuwa, ya kasa cimma nasara saboda ba burinsa ba ne wannan. So marubuta kuma burina ɗaya a kansu shine su yi haƙuri, su ƙara haƙuri, su daina tunanin cewa ko ba su da rabo ko ba su da sa'a ko kuma ko ba su kai matsayin da za su kai ba. A'a, shi matsayi da wani abu ɗaukaka ko na rayuwa, abin da na yarda da shi shine komai yana da lokaci ko kuma rabo za a ce ko kuma wa'adin da Allah ya ajiye maka. Za ka ga kana ta fafutuka akan abu, sai ka ga wani yana zuwa yayi gaba. To fa ba ƙoƙarinsa ne ya kai shi ba. Akwai alƙawarin Allah a kansa na cika arzikinsa a lokacin. To kai ma in ka yi haƙuri ka ci gaba da dagewa, to lokacin ka zai zo. Kar mutum dan ya faɗi a gasa ya yi tunanin ko labarinsa bai kai ba ko kuma ba zai taɓa ci ba. A'a, ya yi haƙuri ya ci gaba da gwadawa. Ai jirgin sama ma sai da aka gwada ya tashi. Wataƙila kuma a ga su ma sun daɗa kaiwa. Sannan in sun yi rubutun su nemi wanda suka yarda da shi mai ilimi, wanda suka yarda da amanarsa, su ba shi ya duba musu, ya ba su shawarwari. Gaskiya ba a cimma nasara a rayuwa kai kaɗai. Dole wanda ka ga ya yi nasara akwai taimakon mutane a ƙarƙashinsa. Zai iya yiwuwa miji, 'yan uwa, abokai, dangi da yawa dai. Wani ma baka taɓa tunanin zai iya taimaka ma ba. Amma fa babu wanda zai taimake ka baka je ka ce ya taimaka maka ba. Dole sai ka ajiye girman kai ka nemi taimakon wani. Ko da baka je da sigar taimako ba, da alfarma za ka iya cewa a duba ma.